Zaman banza ya ƙare a jamhuriyar Nijar, a cewar al'ummar da suke ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Al'ummar ƙasar Nijar sun fito suna kira ga al'ummar ƙasar Nijar ɗin akan cewa su tashi su jajirce, duba da yanayin yadda wannan gwamnati ta zo ta tsayawa mutane ɓangaren yanayin yadda ba ta son zaman banza, haka zalika take son ci gaban ƙasar ta Nijar. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari ya zo ne bayan wata tattaunawa da aka yi da ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta sojan General Abdulrahman Tchiani. Hakika General Abdulrahman Tchiani yana shan yabo a wajen mutane, duba da yanayin yadda yake hoɓɓasa a wajen ganin cewa ya tashi ya tallafa wa al'umma, a cewar al'ummar garin, wanda kuma suke ƙalubalantar tsohuwar gwamnatin mulkin demokaradiyya, bi ma'ana dai mulkin farar hula na Muhammad Isuhu Bazoum, wanda shi kansa sojan ya hamɓarar. Lalle babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce talakawan Nijar ɗin sun tashi sun tsaya da ƙafarsu. Hakan zai matuƙar taimaka masu kuma zai sauƙaƙa masu raɗaɗin da yake a cikin zuciyarsu, musamman yanayin yadda aka san cewa ƙasar Nijar ɗin tana da albarkatu daban-daban a cikinta, amma kuma ya kasance waɗansu mutanen ba sa amfani da wannan damar wajen ganin cewa sun taimaki kansu. Hakika taimakon kai yana da kyau. Idan dai har ka tashi ka taimaki kanka, ka taimaki gwamnati kuma ka taimaki kanka, amma ba ka zauna ka ce gwamnati ita ce za ta ma komai ba. Gwamnati ba ta da abin da za ta yi ma in bayan kare lafiyar ka, ta yi ƙoƙari ta yi haka, sannan kuma ta baka dukkanin wani a tsaro nau'i da ya dace, sannan kuma ta samar ma da ruwa, ta samar ma da kayan abinci su sauƙi, kai kuma ka nemi abin sayan kayan abincin. Wannan irin abubuwan su ne gwamnati take yi, ba wai kowane abu ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da al'ummar ƙasar Nijar, yadda suke wayarwa da matasan ƙasar Nijar ɗin kai akan harkoki na yau da kullum wanda za su bi su samu tsira. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.